Sojan Amurka sun yi lugudan wuta kan sansanin harba makamai na Iran a yayin da suke tsaka da tattaunawa. Ƙasar Senegal ta yi sabon firaministan da zai maye gurbin Usman Sonko da Faye ya kora daga mukami. Tsananin wato mahajjata na bana na tsayuwar Arfa a daidai lokacin da ake tsananin zafi. Fiye da musulmai miliyan 1.5 na tsayuwar Arfa a wannan Talata domin zartar da guda daga cikin ƙololuwar ayyukan haji, a inda ake fama da tsananin zafi da zai haura maki 40 a ma'aunin zafi na ƙasar Saudiyya. Tun da sanyin wannan safiya mahajjata daga ƙasashe da dama na duniya suka fara tururuwa zuwa dutsen Arafa mai tazarar kilomita 20 daga birnin Makka, wurin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gabatar da huɗubar ƙarshe gabanin wafati. Hukumomin Saudiya sun ɗauki matakai da dama a wannan shekara domin ganin an samu sauƙin ayyukan hajjin, ciki har da fassara huɗubobi a wasu manyan harsuna na nahiyar Afirka, ciki har da harshen Hausa. Bayan shafe tsawon wuni ɗaya a dutsen na Arfa, daga bisani mahajjata za su wuce zuwa Muzdalifa kafin washe gari su fita zuwa Jumrat domin jifa. Aikin haji guda ne daga cikin gimshiƙan addinin Musulunci da ke zama wajibi ga duk wanda ya samu zarafi sau ɗaya a rayuwa. Amurka ta yi lugudan wuta kan wasu sansanonin harba makamai masu linzami a kudancin Iran a daidai lokacin da Washington da Tehran ke bayyana fata na warware kullin rikici. Rundunar sojan Amurka a yankin Gabas ta Tsakiya ta sanar a cikin wata sanarwa da cewa ta tarwatsa wasu makamai da tashoshin harba jirage maras matuƙa a yankin Bandar Abbas da ke kudancin Iran. Kuma dai kafofin yada labaran Iran sun sanar da fashewar wasu ababe a yankin, tare da bayyana cewa gwamnati na ci gaba da gudanar da bincike. Wannan lamari na zuwa a daidai lokacin da wata tawagar Iran ke kan hanya ta zuwa Doha da nufin ci gaba da tattaunawa da wakilan Amurka. Tattaunawa da shugaba Donald Trump ya bayyana cewa ta kusa ga cin magaci. Amma sai dai kuma Iran ta ce har yanzu da sauran rina a kaba. A gefe guda, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya lashe takobin kakkaɓe Hezbollah bayan wani harin da ta kai da ya kashe jami'an tsaro guda. Isra'ila dai ta mayar da martani wanda ya hallaka mutane uku. Amurka ta ce tana shirye da ta zama ɗan ba da zai kai ga sulhunta Rasha da Ukraine da zamar kawo ƙarshen rikici da suka jima suna fafatawa da ya sanadi na laƙume rayukan jama'a. Babban sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya tabbatar wa takwaransa na Rasha ta wayar tarho hakan jim kaɗan bayan da Moscow ta gargaɗi Amurkar da ta kwashe jami'an diflomasiyar ta daga Kiev. A wannan Litinin ce dai Rasha ta gargaɗi jami'an ƙasashen ƙetare da su fice daga birnin Kiev saboda yiwuwar ta yi wa sansanonin ƙera makamai na Ukraine lugudan wuta a matsayin martani bayan wani mummunan hari da jirage maras matuƙa da Ukraine ta kai tare da kashe mutum 21. Ko a farkon wannan watan ma dai sai da Moscow ta gargaɗi 'yan ƙasashen ƙetare da su fice daga birnin na Ukraine sakamakon yunkurinta na kai wasu mummunan har-hare a matsayin martani. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Shugaba Basiru Diomaye Faye na Senegal ya naɗa Ahmad Al-Aminu Muhammad Lo a matsayin sabon firaministan ƙasar kwana guda bayan raba gari da abokin tafiyarsa na siyasa Usman Sonko. Al-Amin Muhammad Lo da ke zama ƙwararre a fannin tattalin arziki ya jima yana riƙe da mukamai da dama, ciki har da na ministan tsare-tsare a gwamnatin Faye da Sonko kafin ta rabu. Mr. Lo zai jagoranci majalisar ministocin ƙasar Senegal ne a daidai lokacin da ake tsaka da rikici na cikin gida a jam'iyyar Pastef mai mulki sakamakon rarrabuwar kawuna da ake fuskanta mai nasaba da tsarin tattalin arziki tsakanin Sonko da Faye, lamarin da ya kai ga shugaba Faye ɗin koran ministansa, wato firaministansa, daga mukamin. Nan gaba kaɗan a yau ake sa ran majalisar dokokin ƙasar za ta sake dawo da Usman Sonko a mukaminsa na ɗan majalisa. Kana kuma akwai yiwuwar ya nemi ɗarewa akan kujerar shugaban majalisar bayan da shugabanta kuma na hannun damansa, wato El Malik Ndiaye, ya yi murabus. Hukumomi a nahiyar Turai sun gargaɗi kare kai daga tsananin zafi da ba a taɓa ganin irinsa ba a tarihi a watan Mayu, wanda za a fuskanta a wasu sassan nahiyar Afirka a wannan Talata, wato a sassan nahiyar Turai ɗin a wannan Talata. Ana sa ran zafin na wannan rana zai haura maki 34 na ma'aunin zafi a wasu yankunan Faransa da Birtaniya, a inda ƙasashe irin su Ireland da kuma Italiya zafin zai haura fiye da maki 28.
Tuni ma dai aka sanar da matakai na tsakaita wasu muhimman ayyuka a waje a Italiya, a daidai lokacin da wasu wuraren shaƙatawa na bakin ruwa ke kasancewa makil da ɗimbin jama'a a ƙasar Faransa. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin za ku ji cewa ma'aikatar cikin gidan ƙasar Kamaru ta sanar da gano wasu haramtattun kamfanonin haƙar ma'adanan ƙarƙashin ƙasa kusan 200 da ke aiki ta barauniyar hanya. A rahoton muna darasin rayuwa kuwa za mu duba ɗabi'ar nan ta duba wayar miji da ke zama silar rabuwa ko saɓani a tsakanin ma'aurata a wasu ƙasashen muna nahiyar Afirka. To amma bari mu fara da yankin Gabas ta Tsakiya ta kwana. Bayan kyakkyawar fata da rattaba hannu wato na bayan kyakkyawan fata na rattaba hannu kan yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin Iran da Amurka, murna ta koma ciki bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya danganta yin hakan da wajabcin manyan ƙasashen Larabawa na musulman duniya da su kulla hulɗa da Isra'ila a ƙarƙashin wata yarjejeniya da ake kira yarjejeniyar Abraham. Idan ba haka ba, babu batun cimma wata yarjejeniya da Iran. Wakilinmu na yankin Gabas ta Tsakiya Mahmud Yaya Azare ya aiko min da ƙarin bayani daga birnin Alkahira.
Irin halin kwangwama baya da shugaban na Amurka ke ta yi ya sanya masharhanta na hasashen cewa bai rasa nasaba ga irin sukar da shugaba Trump ɗin ke sha daga ƙasarsa da ma daga Isra'ila kan cewa za su tashi a tutar babu idan har suka yadda suka cimma yarjejeniya da ƙasar ta Iran a yadda take a yanzu, wacce kaɗan aka yi dogon lissafi za a gano cewa muninta ya ɗara wacce shugaba Obama ya cimma da ƙasar ta Iran, wacce shugaba Trump ɗin ya jima yana caccakarta. Ibrahim Azizi, shugaban kwamitin tsaron ƙasar ta Iran, da yana ganin cewa irin abin da ya kira ka turbara da shugaba Trump ɗin ke yi dangane da cimma yarjejeniya da ƙasar tasa wata kyakkyawar manuniya ce kan yadda ƙasarsa ta nasara a wannan yaƙin. Ya ce manyan hujjojinmu na samun nasarar mu a wannan yaƙin shine har yanzu tsarin jamhuriyar musulunci da aka so a gabayansa a Iran na nan daram. Kai da shi ma ake ci gaba da tattaunawa kan yadda zai ci gaba da sarrafa makamashinsa na nukiliya da kuma yadda zai baza ƙarfin ikonsa a mashigin Hormuz. Wannan ne yake ƙara haukata shugabannin Isra'ila da Amurka, har ma ya sanya su a yanzu suke ta wannan fagauniyar. A Isra'ila dai an jiyo shugaban 'yan adawar ƙasar Yair Lapid na siffanta yarjejeniyar da ake shirin cimma da Iran ɗin da wani mummunan dukan kawo wuka da aka yi wa Isra'ila da bata taɓa ganin irinsa a tarihinta ba. Ya ce Netanyahu ya gaza domin babu koda guda daga cikin manufofin da ya ayyana na kaddamar da wannan yaƙin da ya cimma. Isra'ila ce kuma wacce za ta kwanciki idan har aka kuskura a yanzu aka cimma wannan yarjejeniyar tsakanin Amurka da ƙasar ta Iran. A hannu guda, a yanzu haka wata tawagar musamman ta ƙasar ta Iran da ta ƙunshi shugaban babban bankin ƙasar na ziyara a ƙasar Qatar don fara shirye-shiryen kwashe makudan kuɗaɗen ƙasar ta Iran da ke jibge a bankunan ƙasar, lamarin da ya sanya masharhanta ke hasashen cewa barazanar da shugaba Trump ɗin ke yi ba zai hana rattaba hannu kan yarjejeniyar fahimtar juna tsakanin ɓangarori biyun da aka tsara za a yi ba, wacce za ta kai ga cimma yarjejeniyar dindindin tsakanin ɓangarori biyun nan da kwanaki 60. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
Yanzu kuma bari mu nufi tarayyar Najeriya, inda masana zamantakewa ke ci gaba da martani kan yadda hukumomin Najeriya suka gaza shanyo kan ta'ammali da miyagun ƙwayoyi masu haɗarin gaske tsakanin al'umma. Ana ta ɓangare dai, hukumar NDLEA ta ce tana yin duk mai yiwuwa wajen daƙile safarar miyagun ƙwayoyi da ke zama barazana a rayuwar matasa a ƙasar baki ɗaya. Daga Lagos ga wakilinmu Mansur Bala Bello.
A bisa halin da ake ciki kuwa a Najeriya, hukumar da ke yaƙi da muggan ƙwayoyi ta ce ba gudu ba ja da baya wajen fatattakar ire-iren waɗannan ɓata gari da ke cikin al'umma. Alhaji Ahmad Ibrahim Yakasai ya kasance tsohon shugaban ƙungiyar masu sarrafa magunguna a Najeriya. Ya ce irin wannan hodar Iblis da ake kira meta ba ƙaramin illa take haifarwa ba ga jikin ɗan adam.
Ba zai wuce bayanin labaran da ka samu na kwanan nan Cewa an kama wasu gurbatattun mutane 'yan Najeriya da kuma 'yan Mexico da suke yin ƙwayar da muke kira meth. An kama hatta kai wajen biliyan 480 a nan wata jiha da take nan cikin Najeriya. To hakikanin gaskiya, sanda ma ina president na ƙungiyar masana da magunguna, sabili da sai kana amfani da mutanen da suke zama a kusa da inda ake abubuwa. Tun ma ba abun chemicals ɗin da ake harhaɗa da su, akwai ɗan karen wari idan ana yi. Dole mutanen da suke maƙwabtaka da wajen da ake ƙarya suke su ce ba sa jin irin wannan warin na tashin hankali.
Mr. Olayinka matashi ne a Najeriya.
You see all those fake drugs, most of them are cheap.
Yawancin ire-iren waɗannan magunguna sun fi arha, inda matasan ke sha ba tare da umarnin likita ba. Amma abin takaici, gwamnati ta zuba ido a sassan ƙasar inda ake samun batun na neman ya gagari kundila. Ire-iren magunguna da likita ya kamata ya ba da umarnin amfani da su, amma sai aka shige makaɗi da rawa. To sai dai a cewar Michael Jimo, cewa yake da sanin hukuma ake shigo da waɗannan ƙwayoyi cikin gida Najeriya.
Limits in our own because they are the one import it.
Da sanin gwamnati, domin ta san masu shigowa da waɗannan muggan ƙwayoyi cikin gida. Amma idan aka dakatar da su, shikenan, talaka ba shi da zaɓi. Alhaji Ibrahim Yakasai dai ya bayyana hanyar da za a bi domin daƙile irin shigowa da muggan ƙwayoyi cikin Najeriya.
Na farko, kamar yadda na gaya ma, a samu kotu ingantacciya, special court, za ta ringa yanke hukunci ba tare ba ta lokaci ba. Na biyu, al'umma duk inda suka ga wani abu da ba daidai ba, dan Allah a ringa sanarwa. Sannan sai an daɗa dagewa yadda za a bullo da wato abun nan da muke kiran intelligence gathering tsakanin international organization da mu.
Mansur Bala Bello, DW Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To har wa yau muna tarayyar ta Najeriya, inda a yayin da damina ke ci gaba da kankama har ya zuwa wannan lokaci, manoma da ke wasu yankuna masu ɗimbin arzikin ma'adanai a jihar Plateau na fuskantar barazanar tsaro. Wakilinmu Abdullahi Mai Dawa Kurgui ya duba mana halin da manoman jihar ke ciki, ga kuma rahotonsa.
Manoman na Filato dai na fuskantar kalubalen tsaro ne musamman a tsakanin yankunan ƙananan hukumomin Basa, Barkin Ladi, Riyom, Mangu, Bokkos da ƙananan hukumomin Kanam da Wasai da ke da arziki na ma'adinai. Inda wani bincike ya ruwaito cewar a tsakanin watan Afrilu zuwa watan Mayu na wannan shekara, fiye da mutane 50 ne suka rasa rayukansu a hararen 'yan bindiga daban-daban. A don haka manoma ke fargabar zuwa gonaki a halin yanzu. Madan Talatu Zakka wata ce da ta shafe shekaru tana noman masara da dankalin Turawa, ta bayyana min hali da suke ciki.
An san mutanen Bokkos da Mangu su ne ƙarfin musamman Plateau. So ya zamana cewa idan kuwa akwai damuwan tsaro a Mangu, akwai kuwa a Bokkos kenan. Saboda idan mutanen Mangu suna guduwa, mutanen Bokkos suna guduwa. So duka kusan kome mu a tare muke. Amma yanzu da yake mun samu matsalan tsaron nan, akwai damuwa a abinci. Don Allah gwamnati su taimaka mana.
To domin sanin halin da manoman ke ciki cikin jihar ta Filato, na zanta ta wayar tarho da shugaban ƙungiyar manoman jihar John Chindab Wiyab, kuma ya shaida min cewar gwamnatin Filato ta tura musu jami'an tsaro waɗanda za su riƙa baiwa manoma kariya a gonaki.
Yanzu sun kawo mana forest guard, an kawo agro rangers su yi mana tsaro, manoma suna aikinsu. In an tashi su raka su gida. Da yake noma ita ba gida yake ba, ko wanda ma suke gidan ma rashin tsaron bai bar su ba, balle wanda yake aiki a cikin jeji.
Wasu dai na zargin gwamnatin Filato da yin sakaci wajen haɗa kan al'ummomi da ke fuskantar tashe-tashen hankula a tsakaninsu, lamarin da ke baiwa 'yan ta'adda dama da ci gaba da kai hare-hare a waɗannan yankuna, zargin da daraktan watsa labarai na gwamnatin Filato Gyang Bere ya musanta.
Gwamna yana ƙoƙari domin ya ya haɗa kan mutane a wuri ɗaya. Wurare daban-daban ya yi hadu da Fulani, ya hadu da yan kasa, kowa da kowa da suke zama wannan wuraren nan ya yi zama tare da su. Amma wayanda suna tawar da zaune saye, kasan da cewa irin wayannan mutane ba za a iya zauna da su ba.
To koya masharhanta ke kallon wannan lamari? Bashir Sha'ibu Jibrin mai sharhi ne kan al'amuran tsaro a Najeriya.
Duk inda ake da ma'adinai a duniya sai an sami irin wannan matsalar. Wannan ma yana ɗaya daga cikin abubuwan da masana suka gano cewar yana kawo wannan maganar kashe-kashen da ake yi a Najeriya. Ya kamata a ɗebi jami'an tsaro kuma a nemi kayan aiki na zamani da kuma ingantattun na'urori da za su dinga hango duk wani mugu daga inda yake. In ba haka aka yi ba, ba za a samu bakin zaren ba.
Masu bibiyar lamura cikin jihar ta Filato dai sun danganta ci gaba da fuskantar hararen 'yan bindiga a ƙauyukan na Filato da ƙoƙari na samun albarkatun ƙasa. Abdullahi Maidawa Kurgwi, DW Hausa daga Jos, Najeriya.
To labaran da rahotannin na zo muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. To yanzu kuma bari mu nufi ƙasar Ghana, inda shirin ma'aikatar harkokin wajen Ghana na jigilar 'yan ƙasarta da suka makale a ƙasar Afirka ta Kudu sakamakon har-haren kyamar baƙi ya gamu da cikas. Hukumomi a Accra sun ce an samu matsalar jiragen sama ne da za su kwaso mutanen. Daga birnin Accra ga wakiliyarmu Ramatu Abubakar Jawando.
Lamarin ya ƙara dagula al'amura a tsakanin mutanen Ghana da abin ya shafa. Jim kaɗan rahotanni daga majiyoyi da dama na ƙasar suka nuna da cewar mutum ɗaya ne kawai cikin sama da 300 ne ya nuna sha'awar komowa gida. Hakan ya sa na tuntuɓi wasu 'yan Ghana mazauna ƙasar Afirka ta Kudu, inda suka bayyana takaicinsu kamar haka.
Some of us outside Pretoria.
Ta ce wasu daga cikinmu da ke wajen Pretoria ba sa iya tafiya ko bas ko kuma taxi don ma zuwa su yi rajistar sunayensu saboda tsoro. Waɗanne matakan tsaro ne ke gare su?
I personally am even ready.
Ni don kaina a shirye nake in koma gida saboda wasu yanayi ba zan iya ba, domin ina tare da 'ya'yana, babu yadda za a yi in bar su a baya.
No way I can also leave them behind.
Wasu jama'a dai sun mai da wannan lamarin na siyasa. Shi dai Ishaq Ibrahim, mamba na rukunin sadarwa ta jam'iyyar NPP, ya ce wannan batun ba zance ne na siyasa ba, amma batu ne da ya shafi ƙasa baki ɗaya.
Stranded Ghanaians are part
'Yan Ghana da hakan ya cika da su 'yan uwanmu ne, kuma sun taimaka wa ƙasar ta hanyar aikawa da kuɗaɗe. Dole ne mu kasance a shirye don su. Ina roƙon su kada su yanke fata, amma su tuntuɓi hukumomin da suka dace don sanin irin tanade-tanade da ke akwai.
What is the package involved? What help can they know?
A ɓangaren Benjamin Aidu, mamba na rukunin sadarwa ta jam'iyyar na NDC.
Bringing them back alone will not be enough. Some have left for a number of years.
Ya ce dawowa da su kaɗai ba zai wadatar ba. Wasu sun tafi tsawon shekaru da yawa. Ta yaya za mu mayar da su cikin ayyuka don dogaro da kai? Ibrahim Mahamadi, kanin shugaban ƙasa, ya kafa hujja: Na yi imanin gwamnati za ta biye don ganin an shigar da wasu daga cikin waɗannan mutane ga 'yan kasuwa da masana'antu.
Useful for themselves and they can resettle in properly.
Mataimakin ministan ilimi Dr. Clement Apaak yana kira ga ƙungiyar tarayyar Afirka da ta ɗauki matakan gaggawa don magance hare-haren kyamar baki da ake ci gaba da kaiwa a Afirka ta Kudu.
I would use this opportunity to call on all of
Ya ce zan ɗau wannan damar da yi kira ga dukkanin ɗiyan Afirka da cewa dukkaninmu 'yan uwan juna ne, mu yaƙi makiyanmu maimakon lalatawa, kashewa da tozarta juna.
Rather than destroying, killing and traumatizing each other.
Rahamatu Abubakar Mahmud Jawando, DW Hausa, Accra, Ghana.
To daga Accra na ƙasar Ghana sai kun mulula zuwa ƙasar Kamaru, inda ma'aikatar cikin gida a Kamaru ta sanar da gano wasu haramtattun kamfanonin haƙar ma'adanan ƙarƙashin ƙasa kusan 200 da ke aiki ta barauniyar hanya, waɗanda galibin kamfanonin na ƙasashen ƙetare ne. Daga wato Kamarun ga wakilinmu Zakari Sadu.
A watan Maris na shekarar 2026 ne shugaban Kamar Paul Biya ya ba da umarnin kafa kwamitin bincike na haɗin gwiwa don bankaɗo masu cinikin zinari ba bisa ka'ida ba a ƙasar, saboda irin saɓanin alƙaluma da aka samu tsakanin halastattun masu fitar da zinari na ƙasar da kuma masu saya na ƙasashen waje.
Lamarin da ya sa Kamaru ta yi asarar kusan euro miliyan 250, kwatankwacin kusan sefa biliyan 164 na kuɗaɗen shiga na haraji kowace shekara. Domin gudanar da wannan binciken, an tura jami'an tsaron ƙasa da kuma ayyukan gwamnati nan take wuraren haƙar ma'adinai da ke yankin gabashin ƙasar da kuma wasu yankuna na Adamawa, inda aka gano kusan haramtattun kamfanoni 200 masu hannu a safarar zinari ba bisa ka'ida ba. Ministan ma'adinai, masana'antu da ci gaban fasaha kamar Farfesa Fuh Calistus Gentry ya kira da kamfanonin da su dakatar da.